Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Litinin 21 ga watan Zulhijja na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Yuni na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawar da aikin ta'addanci a faɗin ƙasar. Gwamnatin tarayya ta biya kuɗin wata 5 na haƙoƙin malaman jami'o'i. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta kafa kwamiti wanda zai yi duba ayyuka da ƙungiyar za ta yi a makarantun ƙasar. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan kasuwar Isra'ila da Iran suna ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a Gabas ta Tsakiya. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman sulhu da 'yan ta'adda ko 'yan bindiga da ma duk wani rashin tsaro a ƙasar nan. Duk da ƙoƙarin da gwamnatin take yi na ganin ta ceto al'umma a cikin matsanancin halin tattalin arzikin da ya addabi ƙasar. Sakataren gwamnatin ƙasar George Akume ya tabbatar da haka a lokacin gudanar da addu'a a babbar coci da ke Abuja, a wani ɓangare na bikin tunawa da ranar dimokuraɗiyya na shekarar 2026. Akume, a lokacin da yake bayyana saƙon Tinubu, ya ce gwamnatinsa ta mai da hankali ne domin cika alƙawuran da ta yi wa 'yan ƙasar nan na ganin ta kawo masu sauƙi a dukkanin al'amuransu na yau da kullum. Ya kuma sanar da cewa matsalar tattalin arzikin ƙasar nan da rashin tsaro da garkuwa da mutane da kuma korar mutane a matsugunansu da ya addabi al'umma, gwamnatin za ta yi ƙoƙarin magance shi ba tare da nuna bambanci ba. Haka kuma Akume ya yi kira ga shugabannin addinai da masu riƙe da sarautun gargajiya da ƙungiyoyin al'umma da kafafen yaɗa labarai da su yi ƙoƙarin ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankali ga al'umma, musamman a lokacin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027. Gwamnatin tarayya ta fitar da kuɗi domin biyan wata 5 na haƙoƙin malaman jami'a da kuma shugabannin jami'o'i cikin gaggawa. Ministan Ilimi Tunji Alausa, a takardar da ya aika wa shugabannin jami'o'i, ya ba su izinin da su duba dukkanin malaman da suka cancanta su biya su haƙoƙansu. Ya ƙara da cewa yin hakan yana cikin ƙoƙarin gwamnati na ganin ta cika alƙawuran da ke tsakaninta da ƙungiyar malaman jami'a. Kamar yadda ministan ya bayyana, ya ce an saki kuɗin ne tare da alƙawarin da gwamnatin ta yi a shekarar 2025 wanda suka sanya hannu, kuma ya baiwa shugabannin jami'a da su yi ƙoƙarin biyan malaman dukkanin haƙoƙansu ba tare da ɓata lokaci ba. Alausa ya yi kira ga masu ruwa da tsaki na jami'o'i da su yi ƙoƙarin haɗa kai da ɓangaren kuɗi na gwamnatin tarayya wajen tattara bayanan biyan kuɗin da kuma ajiye su domin za a iya yin bincike a nan gaba. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta kafa kwamiti na ƙasa wanda zai yi dukka ayyukan da ƙungiyar za ta yi a faɗin manyan makarantun ƙasar nan. Ƙungiyar ta bayyana cewa sabon kwamitin ƙungiyar da aka kafa da zai yi duba akan ayyukan zai mai da hankali ne wajen binciken ayyukan da kuma kula da yadda ake gudanarwa da kuma duba akan ayyukan da aka fara da wanda ba a kammala ba na ƙungiyar. Haka ma ta sanar da cewa assasa ƙungiyar an yi shi ne domin duba ayyukan da ake yi da wanda ba a kammala ba wanda ƙungiyar take yi a jami'o'i da manyan kwalejin kimiyya da kuma kwalejin ilimi na ƙasar nan. Haka ma ta baiwa kwamitin kwanaki 90 domin ta kammala duk wani binciken da za ta yi kuma ta miƙa rahotonta domin a duba a ga yanayin cancantar su. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya kan ta ƙara nuna damuwarta akan yadda ake samun ƙaruwar rashin tsaro a ƙasar nan, inda ta yi kira ga dukkanin ɓangarorin gwamnati da su yi ƙoƙarin magance lamarin. Shugaban ƙungiyar na Kudu maso Yamma, Bishop Barnabas Akin Akinsanya, ya bayyana haka a Akure, babban birnin jihar Ondo, inda ya yi kira ga gwamnati da ta sanya dokar ta ɓaci a kan matsalar tsaron ƙasar nan. A bayanan da ƙungiyar ta fitar, ta nuna damuwarta akan garkuwa da mutane da aikin ta'addanci da rikice-rikicen da ya faru a jihar Oyo da Ekiti da Ondo da kuma Lagos da kuma wasu sauran jihohin da suke faɗin ƙasar nan. Haka kuma ƙungiyar ta baiwa gwamnati shawara akan da ta nemi haɗin kai ga ƙwararrun masana da jami'an tsaro don magance lamarin tsaron ƙasar nan. Daga ƙarshe ta yi kira ga al'ummar ƙasar nan da su ci gaba da gudanar da addu'o'i da sauran al'amuran da zai kawo sauƙi a ƙasar.
Jami'an sojin saman ƙasar nan sun tura jiragen sama masu bincike a ƙoƙarin su na ganin sun ceto yaran da aka sace 'yan makaranta na garin Yawota da ke Ahoro Esinele da ke ƙaramar hukumar Orire da ke jihar Oyo. Mai magana da yawun jami'an tsaron, Air Commodore Ehimen Ejodame, ya bayyana haka. Ya ce gwamna Seyi Makinde ya bayyana haka a lokacin da wakilin shugaban hafsan sojan sama, Air Marshal Sunday Aneke, tare da Air Vice Marshal Abubakar Sule suka kawo masa ziyara. Gwamnan ya bayyana cewa a lokacin da jami'an sojan saman suka samu labarin kwashe 'yan makaranta, sun yi saurin tura jiragen su domin binciko yaran da aka sace. Haka kuma gwamnan ya yi kira ga yankunan da lamarin ya faru da su ci gaba da yin addu'o'i da kuma nuna goyon bayan su ga jami'an tsaro. Ya ce duk da wani hanya na ƙoƙarin ceto yaran da malaman da aka sace, ana nan ana ƙoƙarin ganin an bi an ceto su. Da yake mai da martani, shugaban hafsan sojin sama Sule ya tabbatar da cewa su ma jami'an sojin sama sun mai da hankalinsu ne wajen ganin an ceto yaran da aka sace da sauransu. An ba da rahoton cewa 'yan bindiga sun kashe mutane huɗu a wasu ƙauyuka da yin garkuwa da wasu matafiya a wasu mabambantan hare-hare da suka yi a ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara. Kamar yadda mai magana da yawun jami'an ya faɗa ta shafinsa a yanar gizo, ya bayyana rahoton cewa mutane ukun da aka kashe suna aiki a gonarsu ne, biyu daga cikinsu 'yan garin Zurmi ne, ɗaya kuma yana ƙauyen da ke kusa da garin. Wani Bakatsine ya ba da rahoton cewa 'yan ta'adda sun faɗa wa garin Baicen da ke yankin ƙaramar hukumar Daura, inda suka kashe mutum ɗaya da kuma suka kai hari a kusa da garin. Bakatsinin ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi garkuwa da matafiya wanda suke kan hanyar Baicen Daura. Bakatsinan ya bayyana cewa 'yan bindigan sun yi garkuwa da matafiya wanda suke kan hanyar Baicen Daura, wanda suka ɗauke su har direban motan zuwa Kabiru Takaye. Yanzu haka dai mazauna garin na Zurmi suna zaune ne a cikin fargaba da ruɗani a sanadiyar hare-haren da ake kawowa. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
To madalla, barkanmu da dawo hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Hukumar Alhazan Jihar Kaduna ta bayyana cewa za a fara dawo da mahajjata daga ƙasar Saudiya zuwa Najeriya a ranar 15 ga watan Yunin shekarar 2026. Shugaban hukumar Salihu S. Abubakar ya sanar da haka. Ya ce dukkanin alhazan za a dawo da su gida daga ƙasar Saudiya zuwa Najeriya nan ba da jimawa ba. Ya ƙara da cewa mahajjatan da aka fara tafiya da su a jirgin farko su za su fara dawowa da su a jirgin da suka tafi a cikinsa. Ya ce sauran kuma za a dawo da su kamar yadda suka bi jirgin da ya tafi da su. Abubakar ya ƙara da cewa babu mahajjacin da za a bar sa ya zaɓi jirgin da zai dawo, dole ne ya bi tsarin da hukumar ta gindaya wajen dawowarsa. Shugaban ya kuma baiwa mahajjatan jihar Kaduna shawara da su yi ƙoƙarin haɗa kai da tsarin hukumar domin samun sauƙi wajen dawowarsu gida ba tare da samun sun sha wahala ba. Dakarun jami'an tsaron haɗin kai da haɗin gwiwar jami'an tsaro na musamman sun ceto mutane 360 wanda yawancinsu ƙananan yara ne da mata waɗanda aka yi garkuwa da su garin Ngoshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. Dakarun sun bayyana cewa ceto yaran ya biyo bayan nasarar da aka samu ne a wani samame da jami'an suka gudanar a ranar 6 ga watan Yunin shekarar 2026 wanda suka gudanar a Dutsen Mandara. Kamar yadda wata majiya ta dakarun suka sanar.
Ta ce an gudanar da hare-haren ne a maɓoyar 'yan ta'adda, inda dakarun bataliya na 26 suka gudanar da samame akan wuraren da 'yan ta'adda suke gudanar da shawagin su. A harin da aka fara gudanarwa na farko, an samu mummunan lamari inda wasu jarirai guda biyu suka mutu sakamakon ba ta kashin da aka yi da 'yan ta'addan. Wata babbar kotun da ke jihar Lagos ta dakatar da batun kashe kuɗi naira biliyan 110 wajen sayawa 'yan majalisun motoci shiga, inda kotun ta bayyana cewa yin hakan ya saɓa wa dokar siyasar ƙasar nan. Alƙalin mai gudanar da shari'a Yalim Bogoro ya dakatar da shirin kashe naira biliyan 40 na sayo motoci 465 na 'yan majalisun ƙasar nan, da kuma kashe naira biliyan 70 wajen tallafawa sabbin 'yan majalisu da aka zaɓa kwanan nan. Inda alƙalin ya bayyana cewa yin hakan ya saɓawa dokar tsarin kundin siyasar ƙasar nan. Ƙarar wanda wasu ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam suka shigar akan shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas, wanda suke jagoranta sauran 'yan majalisun. Mai shari'a Bogoro ya baiwa Akpabio da Abbas damar da su tabbatar da cewa duk wani kuɗin al'umma da za su kashe ya kamata su riƙa bin tsarin doka da oda kafin su kashe wannan kuɗin. Wata ƙungiyar da ke kare haƙƙin shugabancin mata ta gudanar da wani gangami akan da a dawo da zaɓen fidda gwanin baya domin a samu mata wanda za su wakilci al'umma a zaɓe mai zuwa. Buƙatar hakan ya biyo bayan wata zama da ƙungiyar ta yi da manema labarai, inda ta buƙaci da cewa ya kamata a samu mata da dama wanda su ma za su wakilci al'umma a faɗin ƙasar nan a lokacin zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Daraktan ƙungiyar Buki Shonibare ta bayyana cewa samun matan da za su wakilci al'umma ya yi kaɗan a zaɓen mai zuwa, inda jam'iyyun zaɓe suka bayyana yawan mata kashi 20 wanda suka samu damar tsallakewa a jam'iyyu, wanda jam'iyyar PDP take da kashi 28, sannan jam'iyyar YPP tana da kashi 22, sai kuma YP tana da kashi 20. Ta ƙara da cewa a zaɓen da ya gudana, jam'iyyar APC na da kashi 10 da kuma jam'iyyar NNPP da bata da kashi ko ɗaya, inda ta bayyana cewa yanzu haka mata guda uku ne kawai suka yi nasara a zaɓen fidda gwani a neman kujerar sanatoci. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan kasuwar ƙasar Isra'ila da Iran suna ƙoƙarin ganin sun kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a yankin Gabas ta Tsakiya. Sabon harin da aka kai, wanda ya haɗa da kai harin da aka yi akan yaƙin makamashi na ƙasar Iran, ya zo ne bayan wasu awanni da shugaba Trump ya kira ga ƙasar Isra'ila da kada ta rama harin da aka kai mata. Wani ɗan jarida ya bayyana cewa sun ji ƙarar wasu abubuwan fashewa a garin Jerusalem. Amma ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa tana ƙoƙarin kai hari ne akan wajen ƙera makamai na ƙasar Iran. Harin ramuwar gayyar da ƙasar Isra'ila ta yi, ta ce ta yi shi ne a kudancin garin Iran, wanda aka ce an kai harin ne a ranar Lahadin da ta gabata. An kuma bayyana cewa har yanzu ba a bayyana wani ya mutu a harin ba ko kuma wasu sun jikkata. A fagen wasanni kuwa, mai horar da 'yan wasan mata Madugu yana fuskantar ƙalubale wajen zaɓen 'yan wasan da za su buga masa wasan sada zumunta da ƙasar Senegal a yau a filin wasa da ke Ekene, yayin da yawancin 'yan wasan suna ƙoƙarin shirye-shiryensu na zuwa gasar cin kofin nahiyar Afirka. Bayan gudanar da atisaye da 'yan wasan suka yi tun daga farko, mai horar da 'yan wasan ya bayyana cewa zai iya fuskantar ƙalubale tunda yawancin manyan 'yan wasan da za su buga wasan sada zumunta ba su halarci wajen atisayen ba. Najeriya dai ta yi nasara da ci 2-1 a farkon wasanninta da ta yi na sada zumunta a ranar Juma'ar da ta gabata, wanda hakan ya janyo hankalin ƙasashen duniya na ganin cewa waɗanda suka yi nasarar kofin karo na 10 za su iya kare kofin nasu. A game da wasan sada zumunta na yau, Madugu ana ganin zai baiwa 'yan wasa da dama damar buga wasan, domin wannan shine wasa na ƙarshe da ƙungiyar za ta buga kafin daga bisani su wuce wajen buga gasar cin kofin wanda zai gudana a Morocco. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawar da aikin ta'addanci a faɗin ƙasar. Gwamnatin tarayya ta biya kuɗin wata 5 na haƙƙoƙin malaman jami'o'i. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta kafa kwamiti wanda zai yi duba ayyuka da ƙungiyar za ta yi a makarantun ƙasar.
A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan kasuwar Isra'ila da Iran suna ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a Gabas ta Tsakiya. Ƙarshen cikakkun labarin kenan. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, ni Fatima Ibrahim Dosara ke cewa mu kasance lafiya.